Masu sauraro, har kullum muna muku lale maraba zuwa wannan tasha tamu mai albarka, inda a yanzu za ku ji mu ɗauke da wani sabon season wanda ya ɗauki hankalin mutane. Babu shakka dai wannan season ɗin ya yi matuƙar ɗaukar hankalin jama'a, inda babu shakka a yanzu haka dai a cikin social media da kuma al'ummar gari gaba ɗaya, inda ya fara trending a yanzu haka, inda mutane da dama sukan tunanin cewa zai iya fin wannan shahararren fim ɗin da kuke yawan ganin shi, wato Labarina. Inda a yanzu haka dai wannan mai suna Garwashi ya fito da zafinsa sakamakon cewa irin cakwakiyar da ake fuskanta a cikin wannan season ɗin na Garwashi, inda babu shakka dai a yanzu haka mahaifin Ma'u ya tattara kuɗin auren Ma'u da shi kuma zai ƙara wata amaryar. Inda babu shakka a yanzu dai za ku ji irin cakwakiyar da ake fuskanta wajen yin auren Ma'u, sakamakon cewa mahaifin Ma'u ya tattara kuɗaɗen auren ya je ya ƙara sabuwar amarya da wannan kuɗin Ma'u na auren. To masu sauraro, kafin mu ɗora muku da wannan sharshi namu na Garwashi, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. A yanzu haka mahaifin Ma'u yana cikin wani hali, inda ya sa kansa a wata rigimar da ba zai iya fitar da kansa ba, inda babu shakka yakan tunanin yadda auren Ma'u zai kasance sakamakon cewa irin wannan gagarumar matsala da ya shiga ya taɓa kuɗin auren Ma'u da shi yake shirin ƙaro sabuwar amarya. A garin tunaninsa wannan hankalinsa shi ya bashi wannan lamari, inda a yanzu haka ya zauna ya yi kurum yake tunanin ta yadda za a iya ɓullo wannan al'amari. Inda yana cikin haka dai wani katsam ya shigo, shi ma dai yana da abin duniya a hannunsa, wato 'yan kuɗaɗensa da yake ji da shi, inda ya zo neman auren Ma'u sakamakon cewa mahaifin Ma'u ya san halin da ake ciki, bai nuna masa cewa an ba da ita ba ko kuma dai an kusa aurensa, inda mahaifin Ma'u ya lallaɓa shi, ya ɗan lallaɓa shi domin ya samar 'yan kuɗaɗe daga hannunsa, inda wannan bawan Allah dai mai suna. To irin wannan dai cakwakiya dai tana ta fuskantuwa a cikin wannan season ɗin mai suna Garwashi, inda a yanzu dai in kuka tsaya tsab domin kallon wannan kyakkyawan season ɗin mai take Garwashi, to babu shakka zai faranta muku ranku da kuma kwaɗayin me zai faru a nan gaba. Inda babu shakka a yanzu dai sai ku gyara zama domin bin cikakkun wannan rahotanni na wannan season ɗin mai suna Garwashi. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, kada ka manta da liking da kuma ta wannan hanyar ce kaɗai za mu rinƙa jin ra'ayoyinku, inda muke so mu ji comment ɗinku a ƙasan bidiyon mu domin samun ingantaccen rahotanni a wajen masu kallo da kuma masu sauraro. A yanzu haka dai muna nan muna jiran ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma subscribe.